Fa turƙashi wata sabuwar inji 'yan caca. Bayan ɓullar hotunan Janar Abdurrahmani Tchiani tare da shahararren mawaƙin nan kuma ɗan Kannywood, wato Al'amin G-Fresh da ke Najeriya a garin Kano, sai gashi yanzu haka Al'amin ɗin G-Fresh ya saki wani zazzafan saƙo zuwa ga Ɗan Bilki Kwamanda mai batatu akan abin da ya shafi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, wanda ya kira shi da cewar ya ja mutuncinsa kuma ya maida hankalinsa akan abin da bai sani ba, ya daina sa baki, domin baya so a ce ya yi wa dattijo rashin kunya, domin zai iya faɗin wasu magunguna da za su yamutsa hazo akan Ɗan Bilki Kwamandan, kamar yadda dai za ku gani a cikin wannan bidiyo da muke ɗauke da shi. Bayan da G-Fresh ɗin ya gana da Janar Abdurrahmani Tchiani, sai ga zazzafan tsokaci zuwa ga Ɗan Bilki Kwamandan. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Don haka ba za a cire takunkumi ba, kuma ECOWAS ba za ta cire takunkumi.
Ni fa ba na son a ce na fara magana a ce na yi wa dattijo rashin kunya a garin Kano. Yawwa. Mu ne matasa, mu muka san inda yake mana ciwo tsakanin Najeriya da Nijar. Ƙoƙarin da muke na mu wanzar da zaman lafiya ba wai wani ne ya sa mu ba, mu matasa ne muka ga ya kamata haka. A'a. Dattijo ne kai, ba na son faɗa wani magana da za ta yi kama da na faɗi nama rashin kunya. Amma dan Allah dan Annabi, abinda duk wanda zai ke ja mana baƙin jini a Kano, dan Allah dan Annabi ya yi haƙuri. Yauwa, mu Kano, mutanen Kano, mu al'umma ne masu son zaman lafiya. Saboda haka duk wani wanda zai zo, ni yanzu da a ce matashi ne yake wannan maganar, gaskiya ko da zan ba shi amsa daidai. So amma yanzu yanayin shekarunsa za su sa ba zan iya ba shi amsa ba yadda ya kamata, gaskiya. Amma dan Allah dan Annabi, abinda mutum bai sani ba ya daina faɗa. Yawwa, abinda mutum bai sani ba ya daina faɗa. Saboda Najeriya da Niger ko Najeriya da Niger, mu ne matasan da muke circulating between Najeriya da Niger. In mutum ya fi shekara 60 ko ya fi shekara 70 ko ya fi shekara 55, ba shi ya kamata a ce ya yi fixing ya gano wani matsala ba da sunan wai gwagwarmaya. Gwagwarmayar da za a ba wa mutum wai wani wannan a ce ya zo ya wani wannan a gidan rediyo ko wannan ba daidai ba ne ba. In babba bai ƙoƙarin kawo zaman lafiya tsakanin matasa ba, to waye zai kawo zaman lafiya tsakanin matasa? Waye zai kawo zaman lafiya tsakanin matasa in har babba ba zai ƙoƙarin kawo zaman lafiya tsakanin matasa ba? Mu kuma yaran mu ce me? Mu Allah ya bawa jama'a tsakanin Najeriya da Niger da Chadi da Libya da Australia da USA da Canada da ko'ina. Kuma ni cikakken Bafillace ne, ɗan Kano, kuma ɗan kishin Kano, kuma ɗan kishin matasan Kano. In ga matasan Kano yanzu, rufe bodan nan da aka yi ya saka kasuwannin Kantin Kwari da shigo da kaya ma da ake cikin Nijar, talauci ya samu wasu abu 'yan uwan mu a cikin Kano.
To wannan kenan. Mai sauraro, Al'amin G-Fresh dai ɗan Najeriya ne kuma ɗaya daga cikin 'yan Kannywood mawaƙa, wanda a wannan mako da ya gabata hotunansa suka dinga yamatsitsi a social media don ganin cewar ya ɗauki hoto da Janar Abdurrahmani Tchiani, shugaban juyin mulki kuma shugaban ƙungiyar CNSP a Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka al'umma ke ta batutuwa da kuma yamatsitsi kan ya aka yi tsawonsa ya kai har ya gana da Janar Abdurrahmani Tchiani. Jim kaɗan bayan wannan lamari kuma sai wata sabuwar ta sake ɓullowa, wanda kuka ji martani da ya zazzafa a kan Ɗan Bilki Kwamanda da ke Najeriya. Ɗan Bilki Kwamanda dai mutum ne wanda ke tsokaci tun bayan juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, wanda yake cewa ba za a cire takunkumi ba, kuma ECOWAS ɗin yana shawarta da kar ta tsaya ta saurari sojojin juyin mulki tun a baya, wanda ya kira ga ECOWAS ɗin da su yaƙi Jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan batutuwa dai sun fito daga bakin Ɗan Bilki Kwamandan tun bayan juyin mulki a Jamhuriyar Nijar da ma wasu makamantan haka. Wannan ta jawo G-Fresh ɗin ya mai wata.
Shi Ɗan Bilki Kwamandan zazzafan martani a cikin wannan bidiyo kamar yadda aka gani bayan haɗuwarsa da Janar Abdurrahmani Tchiani, soyayyar Jamhuriyar Nijar dai ta ƙara ratsa shi, wanda har ya fito yana wannan martani da kuma ɓaɓato. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya shiga cikin al'amuranmu, ya dafa mana baki ɗaya, ya iya mana. Allah ya ƙara haɗa kan Jamhuriyar Nijar da Najeriya guri guda, ya kuma kawar da dukkan maƙiya da azzalumai, ya ɗaura da tabbatar da tattalin arziki da kuma zaman lafiya mai ɗorewa. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Da wannan za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai dai mai sauraro, kar ka manta, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin bar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.